Adadin mutanen da suke son su koyi trading a kullum ƙara ƙaruwa yake, kuma abu ne mai kyau, saboda duk wani matashi a yanzu yana buƙatar wani skill da zai dinga biyan shi wani kuɗaɗe, misali trading. So amma kafin ka fara making kuɗi a trading, kana da buƙatan ka samu knowledge. Kuma knowledge ɗin nan ya danganta da yanayin da kake. Akwai wanda za ka ga ina da student ɗin da a ƙasa da wata 6 suka fara making kuɗi a space na trading. Wasu watanni, wani ma zai iya ɗaukan shi shekara da shekaru bai fara making kuɗi ba. So ka ga abin da ya sa mutane da dama suke quitting kenan. Wani misali in zai ɗauke shi shekara 1 kafin ya yi making knowledge a industry na trading wanda zai fara biyan shi kuɗi. Ka ga hakan yana nufin sai nan da shekara 1 ko 2 tukuna za ka fara making kuɗi a space ɗin kenan. Ba kowa ke da wannan haƙurin ba. Shi ya sa na fito da wani system wanda wannan system ɗin zai baka daman da za ka samu kuɗi ko da ba ka da knowledge a trading. In kana da sha'awan koyon trading, wannan system ɗin zai baka daman da za ka dinga making kuɗi a trading ɗin kuma kana koyo. Ba wai an ce sai ka samu wannan knowledge ɗin tukuna za ka yi making kuɗi ba, a'a, wannan system ɗin zai dinga baka kuɗi kuma still kana koyo. A matsayinka na beginner, in fact, ko da baka fara koyon trading ba, wannan system ɗin zai yi leading naka ka fara making kuɗi. So idan dai kana son ka san wane system ne, ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, saboda a wannan bidiyon zan yi bayanin hanyoyin da za ka yi making kuɗi using wannan system ɗin. And insha Allahu in dai ka kalli wannan bidiyon completely, za ka fara making kuɗi immediately da trading insha Allahu. So before then, ka yi liking wannan bidiyon sannan ka yi subscribing da wannan channel ɗin in ba ka yi. Akwai hanyoyi da dama da ake making kuɗi ta hanyar crypto ko ta hanyar trading, amma ta hanyar crypto sun fi yawa. So a wannan karon zan yi magana akan crypto trading a wannan bidiyon. So majority hanyoyin da yawancin mutane suka sani shine trading either in spot ko kuma in futures. A wannan bidiyon zan yi magana akan futures trading. Kafin ka fara tunani, to ta yaya za ka fara making kuɗi a futures trading duk da baka da knowledge akan technical analysis? Saboda technical analysis shine abin da kake buƙata domin ka iya zana chart, ka iya fahimtar ina ne price za shi, daga ina price yake da sauransu. So wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka dinga making kuɗi da futures trading ko da baka da knowledge akan trading. Abu na farko da za mu fara magana a nan shine zan yi magana akan Telegram channel ɗina. Yawancin wanda suke kallon bidiyon nan suna cikin wannan channel ɗin, wanda kuma ba su ciki, ka je kan Telegram naka kai searching SMT Academy Free Signals. Ga shi nan akwai channel da dama da suke impersonating namu, amma so far ina tunanin yau muka yi hitting 9,000 subscribers a Telegram ɗin. So ka je, ga shi nan yanda yake. So idan dai ka je za ka ga akwai wannan ɗin da na yi pinning a sama, suna nan da dama, za ka iya clicking nan za ka ga duk wani abu da na yi pinning. I think the last thing da na yi pinning shine wannan post ɗin da na yi akan exchange ɗin nan KSX. A ciki ake trading futures market. So za ka yi clicking on it. That is the first step you need to do. In ka yi clicking, za ka yi sign up. Alright, za ka yi sign up. Bara in yi following through yanda, saboda ina son zan breaking down komai da komai to the first, second da kuma system ɗin za ka dinga following ka dinga trading ko da ba ka da knowledge kana making kuɗi. So nan ana buƙatan ka sa email address naka. Bari in saka wannan email address ɗin da nake amfani da shi for videos. Alright, automatically wannan referral code ɗin zai sama in dai ka yi clicking wannan link ɗin. In ba ka yi clicking link ɗin ba, you will not be eligible for this system. So sai ka yi clicking akan sign up. Wannan puzzle ne da ake so ka yi, ka cika. Alright, za su tura code zuwa email ɗinka sai ka saka OTP. So let me check my email. Alright, ga shi nan 869428. Alright, wannan easy step ɗin kawai da ka yi following a yanzu ka yi sign up. Sannan kamar yadda kake gani, idan dai ka yi sign up akwai wasu bonuses da za su baka. Na farko shine ka yi completing account information, abin da ake nufi ka sa ka yi binding number da kuma email address.
Da ka yi KYC za su baka $2 bonus. Sannan akwai futures trading, wannan advanced learning ne, shi ma in kai za su baka $2. Akwai deposit, in kai depositing kuɗi a spot za su baka $5. A spot trading in kai za su baka $1 bonus. Sannan in kai futures trading da ka sa wani ka yi wani trade za su baka $2. Sannan idan dai kai wani experience futures na TP ko stop loss ka sa shi, shi ma su baka $2 bonus. Sannan in kai binding social media naka, maybe X, za su baka $5. So in kai haɗa wannan za ka kusan $20 bonus kawai just for sign up. Sannan idan dai misali baka iya KYC a matsayinka na Najeriya, suna accepting NIN, right? So idan dai baka iya ka saka NIN ɗinka ba, still you can be able to trade, right? So this is the first step. So first step ɗin da za ka fara yi shine ka yi sign up. Yanzu dai kai wanda ka following wannan step ɗin, yanzu ka zama mamallakin exchange, kana da account, kana da wallet. So the second step you need to follow shine za ka yi depositing. Depositing shine a lokacin da kake ƙoƙarin saka kuɗi, withdrawal kuma a lokacin da kake ƙoƙarin cirewa. Idan dai kai clicking on deposit, sai dai wannan KSX ɗin ba sa da P2P option. The only wannan da kake da shi shine za ka iya depositing via crypto. Wayansu da suka ɗan sassamu damuwa akan ta yanda za su yi sun kasa following wannan deposit ɗin sun yi min magana a Telegram. Ƙasan bidiyon nan zan sa username ɗina, in kai ma kana ƙoƙarin yi ka kasa, ka sa mun, ka mun magana, I will assist you insha Allah. So misali kana so za ka yi depositing USDT, sai kuma nan guraren za ka yi selecting network, for example under Tron, za su yi providing naka da address, so za ka yi depositing. So da zaran ka yi depositing, that's all you need to, right, you need to do for the time being. Shi kuma wannan system ɗin, system ne na fito da shi wanda zai taimaki beginners da kuma wanda ma ba su da experience akan trading. Wane system ne? Na fito da system ɗin da za mu dinga trading tare da mutane every single day. Misali wannan da muka fara shine muna son za mu yi taking $20 zuwa $100. Idan dai kai sign up da wannan exchange ɗin, sannan kuma za ka iya affording $20 ka yi depositing. Da zaran ka yi depositing, akwai private group da na yi creating. Kawai ka zo a baka signal, a nuna maka yadda za ka yi ka saka ka dinga trading every single day. Kuma target ɗinmu shine wannan $20 ɗin da mutane suka yi depositing mu kai ta $100. Da yawa daga cikin mutane ba 20 kawai suka yi depositing ba, ya danganta da nawa za ka iya affording. Akwai wanda sun yi depositing $100, wasu 200, wasu $500, har mai $800 akwai. So kawai dai ka san the higher your capital, the higher your profit. Ba za ka haɗa capital ɗinka, jarinka na misali $50 da wancan da yake da $100 ba. Ya ninka naka sau biyu. So likewise profit ɗin da zai dinga making dole zai fi naka sau biyu. So amma the minimum shine $20 in kai depositing. Ba kuma exchange ɗin ba ne suke request a'a, wannan challenge ɗin da za mu yi shine muke so minimum mu sa $20 a cikin challenge ɗin. So ga yanda abun yake nan. Back to cikin channel ɗin da na fara magana a Telegram, right? As you can see, na ɗan sassaka screenshot na mutane da dama wanda sun zo sun yi depositing, sun yi min magana. Kamar wannan ɗazu ya yi min magana, ya yi depositing $30, na tura mishi link. As you can see here, ga shi nan link ɗin yana cewa SB $20 to $100 challenge, right? So idan dai har nake ce mishi an saka signal wannan safiyan, in ya shiga ya sa kafin ya trigger. So signals ne za mu na dinga sawa. Idan dai kai sign up ɗin nan, bayan ka yi sign up ka tura min link ɗin, ka tura min screenshot ɗin cewa ka yi depositing exactly, ni kuma zan adding naka wannan group ɗin. Bayan na yi adding naka a wannan group ɗin, yanzu a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka dinga saka signals. Dan na lura da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. And link to my Telegram community zan sa shi a ƙasan bidiyon nan. Sannan username ɗina na Telegram shine @sbilyamin smt. Bayan ni wannan username ɗin ban da wani, sannan ban tambayan mutane kuɗi. Akwai scammers da dama. So you guys need to be aware and be very very careful. So bara mu koma kan exchange ɗin nan. So yanda abin yake shine idan dai ka zo nan kai depositing kuɗi, right? Yawanci in depositing kai automatically yana zuwa a spot ne. Za ka ga kuɗin yana tsayawa a spot. So you need to transfer it daga spot zuwa futures. Saboda kamar yadda na magana, muna trading nashi ne a futures. So wannan guraren za ka yi clicking, that's the first thing you need to do. In ka yi clicking za ka ga from spot to futures. In misali kana so za ka yi taking kuɗin daga futures ne ka mai da shi spot, you just do it like this. So Misali ka yi depositing USDT ko ma me ka yi depositing, sai ka saka amount ɗin da za ka yi transferring, that is a zuwan wanda za ka yi trading kenan. In duka ne za ka yi clicking akan all and ya je kenan. So yanzu idan dai har ka yi depositing haka, so yanzu mun koma kuma yanda za ka dinga saka signal, that is market. So you come here, a duk lokacin da muka saka signal, the first thing da za ka yi shine ka duba wani coin ne muka saka signal. For example, sai muka ba da signal akan BNB. Kawai aka zo nan ka yi searching BNB. Bayan ka yi BNB, ka ga BNB/USDT futures, right? To shi kake so ka yi trading. So za ka yi clicking, bayan ka yi clicking nashi haka, it's gonna open like this. Alright, zai buɗe maka a haka. So what you need to understand shine, na farko you need to understand leverage. Shi kuma leverage ɗin nan na taɓa bayanin shi a wani video. Leverage kawai yana taimaka mawa yawancin masu ƙaramin capital. In ka yi amfani da leverage za ka ga kuɗinka yana tafiya sosai. Likewise yana zuwa opposite direction. So zai iya taimaka maka sosai. Misali sai in ce zan shiga wannan trade ɗin da 75x leverage. Yawanci masu ƙaramin account suna saka babban leverage ne, right? So nan shine market order ko kuma limit order. In market price ne, muna indicating based on yanayin yadda muka saka signal ɗin. Mun sa signal ba mu indicating mu sa market order ko kuma limit order, amma yawanci it used to be limit. So in ka sa limit shine a nan za ka saka price ɗin. In ka duba signal ɗin da muke sawa, muna saka limit, za mu saka entry, that is the price, za mu saka TP, that is take profit, stop loss, that is inda kake so in ka zo in price ya zo ya tsaya da losses naka. So za ka saka a nan. So nan kuma quantity, that is the entry. Quantity shi kuma yana nufin, for example, how many percent of your account are you risking? In misali kana $100 ne, sai ka ce kana so za ka yi risking misali 10% of your capital, that is $10, right? To zai nuna a nan. So after then sai nan guraren TP da stop loss. In kai clicking nashi, in kai clicking TP da stop loss, za ka iya shiga advance, is more easier, wanda idan dai ka saka shi ma figures ɗin, za ka iya canja by ROI ɗin nan, za ka iya canja shi, sai ka saka za ka iya saka price. So sai ka saka price ɗin da muka yi providing, don da yawanci muna providing komi. Ka saka TP, ka saka stop loss, in longing ne za ka yi longing, in shorting ne za ka yi shorting, duk muna indicating. Kamar a nan akwai wani signal da muka ba da last, bara in yi amfani da shi, BMT, right? So the first thing you need to do shine za ka zo ka saka BMT, right? Gashi nan BMT USDT, right? Kamar yadda na faɗa, buy ne slash long duk ɗaya ne, kuma limit order ne. So nan shine inda za ka saka price ɗin. Price is 0.02018, right? Quantity kamar yadda na faɗa, nawa kake so za ka yi risking. In misali ka sa 10% of your capital, ka zo sa stop loss, ka ga wannan ɗin naka ya yi maka girma. Dan da yawancin mutane suna tambaya nawa ya kamata suna risking. On a normal, duk wanda ya yi wannan deposit ɗin by now they should have known a wannan channel ɗin namu. So if you need guidance akan abin da ya kamata kana risking, you can reach out to me a Telegram channel, username ɗina sbilyamin SMT. So idan dai ka saka order ɗin, misali ka ga abin da za ka yi risking bayan ka sa TP, ka sa stop loss, for example, sai nan guraren sai ka saka TP naka, misali sai ka saka 0.04350 for example. So nan guraren duk da yake abin da ya sa ba kuɗi a account ɗin ne, so nan guraren ma bai ma ya nuna komai. So idan ka shiga ka saka advance, ka saka TP, ka saka stop loss, zai nuna maka nawa ne kake risking. In ka je ya je TP ɗinka ga abin da zai baka, in ya je stop loss naka ga abin da zai baka. In ka ga ya maka yawa, za ka iya zuwa kawai sai ka rage leverage, right? Percentage zai ragu and sannan kuɗin da kake risking shi ma zai ragu, right? So that's just it akan yadda ake trading in futures. Wannan steps ɗin kawai da za ka yi following cikin sauƙi, cikin less than 10 minutes ka kalli bidiyon nan ka fahimta. In baka gane ba ka ƙara kallo. If you have a question, ka yi commenting da shi ko kuma ka je kan Telegram ka yi searching username ɗina, za ka iya tambaya na duk wani abu and insha Allah I'm going to guide you. Saboda na riga na san cewa wannan system ɗin tun yanzu kwana na farko kenan, is still not late, za ka yi joining. Though mun fara yau, jiya ba yau ne muka yi trading sosai. Akwai wanda already ya tura screenshot. I think where is the screenshot? Na yi posting a cikin channel ɗin. Yeah, I think I posted it. Bari in duba. Alright, gashi nan.
Ya ce he started growing his daga 76.45 zuwa 85 daga jiya kawai. So it's something da na san cewa system ɗin zai taimaka ma mutane da dama, wanda yawancin mutane problem nasu kenan. Suna son su koyi trading, amma kuma they need something da zai dinga ba su kuɗi. To mun ɗauke maka, za mu na dinga ba da daily signals. Kawai abin da za ka yi, ka yi sign up da KSX. Bayan ka yi sign up, ka yi mini magana and insha Allahu zan yi guiding naka yadda za ka dinga taking signals. Za mu dinga providing naka da signals, kai kuma kawai kai focusing akan koyon technical analysis ko kuma menene kake son ka koya, mun ɗauke maka. And I hope this video help you. In kana tambaya, kai commenting da shi ko kuma ka tambaye ni a cikin Telegram active ko kuma a Discord. You are welcome.